Barka da zuwa tashar tsakar gida. Ba za mu canza lokacin nuna daɗin kowa ba saboda azumi. Malaman Najeriya ba su da imani, in ji Ummi Zeezee. Ya kashe ɗan maƙocinsa bayan ya karɓi kuɗin fansa. Mutane da dama, musamman iyaye, na ƙorafi kan yadda lokacin haska shirin daɗin kowa ya ci karo da lokacin sallah, wanda hakan ke ɗaukewa yara hankali daga ayyukan ibada a watan na azumin Ramadana. A cewar su, yana wahala ga yara su gudanar da ayyukan ibada sakamakon shirin daɗin kowa da ake haskawa a tashar Arewa 24 duk ranar Lahadi a kuma maimaita a ranar Talata. Suka ƙara da cewa kuma ana haska shirin ne a daidai lokacin da ake gudanar da sallar Isha'i da Tarawih, wanda hakan ke sa yara har ma da wasu manyan zama kallon shirin maimakon sallar. Da aka tuntuɓi sashen gudanarwa na gidan talabijin ɗin da ke Kano, sun bayyana cewa ba sa ganawa da 'yan jarida. Sai dai wata majiya daga gidan ta bayyana cewa hukumar gudanarwa na gidan talabijin ɗin ba za ta canza lokutan haska shirin ba, saboda gidan talabijin ne na ƙasa da ƙasa. Suka ƙara da cewa domin gujewa samun rashin daidaiton lokaci ga sauran masu kallon sa na sauran ƙasashen duniya, ba za su canza lokacin ba, duba da yanayin saɓanin lokaci da ke akwai a tsakanin ƙasashe. A ƙarshe ya ƙarƙare da cewa ba wani shiri da zai ɗauke wa mutum hankali daga yin ibada inda ya yi niyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu. A nan kuma wani labari ne mai taɓa zuciya da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wani rashin imani da wani korarren soja ya yi ta hanyar sace ɗan maƙwabcinsa. Wanda a wata majiya an bayyana cewa maƙwabcin nasa bai jima ba da ya taimaka masa da zunzurutun kuɗi har naira 300,000. Bayan sace yaron mai shekaru 6 gami da neman kuɗin fansa har naira miliyan 15, an gargare akan miliyan 5. Inda bayan an bashi kuɗin kuma sai suka kashe yaron, sakamakon ya gane wani matashi wanda shi aka turo ya sato yaron, shi ma kuma ɗan layin su yaron ne. Abin da duk makwabta ne suka haɗu suka yi wannan aika-aika. Kamar yadda ya bayyana da yake amsa tambaya daga jami'an tsaro bayan ya shiga hannu. Ya kuma nuna inda suka kashe yaron suka yadda gawarsa a ƙarƙashin wata ƙatuwar kwata.
Da kai da Umar ne kuka kashe shi? Umar din yana ina? Ya kuka yi kuka kashe shi? Shi ya matse mai wuya, kai kuma ka riƙe mai kawo. Don me yasa kuka kashe shi? Dan saboda ya san Nazifi. Ya faɗi cewa Nazifi ne ya kama shi ko mene ne? Ba shi ne sa kuka kashe shi.
Wannan labari ya ɗauki hankula a shafukan sada zumunta, inda ake ta Allah wadai da halin rashin imani irin na wannan mugun makwabci. Gami da addu'a Allah ya biyo iyayen yaron haƙƙinsu ya kuma kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Amin. Lamarin Ummi Zeezee, kamar yadda mabiyanta suka ce, ya fara zama wani abu na daban, domin kullum da sabon abin da take bullo da shi. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ta bayyana cewa arnan Najeriya sun fi musulman tausayi, wanda hakan ya ja hankalin wasu suka yi mata raddi, ciki har da jarumi Zahraddeen Sani. To a jiya ma ta kwatanta inda ta bayyana cewa malaman Najeriya ba su da imani. Da suna da imani da sun kira ta sun yi mata nasiha da wa'azi a lokacin da ta ce za ta kashe kanta, amma suka yi biris da ita. Ta bayyana haka ne a wata doguwar wasiƙa da ta wallafa a shafinta, jim kaɗan bayan ta samu ganawa da kwamishinar mata Hajiya Zahra Umar Muhammad, inda ta rubuta cewa: Salam 'yan Najeriya, yau ne na amsa kiran da kwamishinan mata ta Kano State ta min mai suna Malama Zahra'u. Na je mun zauna, ta min nasiha sosai mai ratsa jiki dangane da maganar kashe kaina da na ce zan. Nan take na gaya mata matsalolin da suka sa na ce zan kashe kaina, shine ta min alƙawarin share min hawayena. Ta kuma ci alwashin ba wanda zai sake taka ni ya kwana lafiya a Najeriya. Sai ta bi min haƙƙina, domin ita mace wacce take kare haƙƙin rayuwar ɗan adam, musamman mata. Domin mata take wakilta. Don haka ina godiya ta musamman zuwa ga kwamishinan Malama Zahra dangane da yadda ta nuna damuwarta har ta buƙaci na zo ta ji matsalar da ta sa nake son na kashe kaina. Wanda tunda nace zan kashe kaina, in banda zagi da nake sha a gun jahilai, babu wani babba ko wani babban malami daga malaman Najeriya da ya kira ni ya min nasiha sai ita.
Kuma wanda da a ce na kashe kan nawa, to da manyan malaman Najeriya babu wanda ba zai hau mambari ya tsine min ba, saboda a ce su masu imani ne, bayan kuma ni ban ga imanin ba. Dan da akwai imanin da sun kira ni sun min nasiha akan batun kashe kaina da nace zan yi. Wallahi ko a Saudiya ne ina musulma in furta kalmar zan kashe kaina, to da har limamin harami sai ya kira ni ya min nasiha. Amma mu namu malaman ba ruwansu da rayuwarmu, rayuwar 'ya'yansu ce kawai ta dame su, ba rayuwar 'ya'yan wasu ba. Bayan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu abun su domin su zame mana gata, su dinga samun hanyar shari'a da nasiha. To bayan Malama Zahra'u ta gama min nasiha kuma ta kai ni foundation ɗinta, ta nuna min yara marayu maza da mata da take riƙon su. Wallahi ban san lokacin da na fashe da kuka ba, domin ni na daɗe ban ga mace mai imani da sanin darajar rayuwar ɗan adam ba irin Malama Zahra'u. Sannan a da ban taɓa zaton a jam'iyyar APC akwai mutane masu imani irin na Malama Zahra'u ba. To gaskiya daga yanzu zan fara girmama duk wani ɗan jam'iyyar APC saboda darajar karamcin da ta min. Ta kuma ce jahilci ne musulmi ya ce zai kashe kansa amma a hau zagin sa. Maimakon a yi masa hana shi aikatawa, a kuma yi masa nasiha. Ina sake godiya daga ta Malama Zahra'u. Allah Ubangiji ya yafe miki zanubanki tun kina raye, ya kuma biya miki bukatunki na duniya da lahira, sannan ya baki aljanna firdausi. Amin. Muna son ki mama. A yanzu dai ta fara tabbata cewa cikin bidiyo ɗaya zai zama dalilin wannan maganganu na rashin kan gado da Ummi ke yi a shafukanta. Ka iya zama walau tana yi ne don jawo hankali ko kuma rashin lafiyar ta ce ta fara tsanani. Da fatan Allah ya bata lafiya. In kuma jan hankalin take, Allah ya bata abin da take nema. Duniya ce, ko yanzu ta fara ganin misali. A nan kuma wata budurwa ce da ke haɗa baki da barayi tana shiga da masu mashin inda suke domin su ƙwace masa mashin. Dubinta ta cika bayan ta gangara da wani mai tsotsayi. Inda barayin suka samu nasarar faɗawa cikin ruwa, ita kuma aka yi ram da ita. A hirar da jami'an Civilian JTF ɗin da suka kama da suka yi da ita, ta bayyana cewa wannan shine karo na kusan huɗu da take irin wannan mummunan aiki. Sannan ta bayyana irin mugayen kayan shaye-shayen da take ta'ammali da su.
Ke gashi 'yan Civilian JTF sun kama ki.
Jiya ba.
Misalin ƙarfe nawa?
3:30 na dare.
Na farko, ya sunanki?
Sunana Inna Ɗahir Rigasa.
Gashi 'yan JTF sun kama ki, me kika yi?
Na taho na ɗauko mai mashin da daddare, sai suka taho daidai tun daga cikin gari na ɗauko mai mashin zuwa Kabala Junction.
Sai kuka taho ku nawa kuma?
Farko ni kaɗai na taho a mashin tun daga cikin gari. To na zo daidai Kabala Junction, sai na ga yaran nan, yaron malam, na ce, "Yaushe ka fito daga prison?" Sai ce mun ai ya kwana 2. Sai na ga su Bulama, sai muka hau mashin ni da su Bulama da mutum biyu muka hau mashin, ni ce ta uku, sabuwar mashin ko nan baba ta da shi. Suka zo muka shiga cikin firamare da su, suka ce za su bashi Firamare ɗin bakin ta hanyar bakin ruwan nan ne.
Ta bakin menene firamare? Ta bakin daji kenan.
Ta bakin dajin nan suka shiga da mai mashin. Sai suka ba mai mashin 200, suka ce ya haƙuri. Sai ake so a an sama mai mashin ɗin waya, ina wayar shi? Sai ya ce a shi bai da waya, wayar shi ya bata a cikin gari. Da ya ce kana ji, da ya ce mun wayar shi ya bata a cikin gari, sai muka hayo goyo, sai aka ce mu je a bashi kuɗi. A sha yaran su suna son su ci mai mashin ne, ashe ni ban sani ba.
Ana so a haɗa baki.
Ana so to a haɗa baki da ni a ƙwace mashin. Ni ban sani ba.
To ya aka yi kika shigo hannu?
Na shigo hannun ma'aikata, an biyo sun zo suna fitila, suna kan patrol suna fitila. Sun riga sun yi gate a wajen firamare ɗin, an sa gate an rufe. Sai muka shiga muna zazzaune. Sai shi yaron malam ya kira na wannan, me ake ce mai bakin a waya. Sai ya ce in takure shi, ya ce a bani waya in takure shi, wai su bani 3,000, an sa 3,000 a hannun su Bulama. Sai na
To wannan sana'an da kika yi, aƙalla kin ɗauki mashin ko a tafi da ke kamar su nawa?
Ni zuwa na tun da na zo wajajen yankin da nake shiga, ni dai na san na ɗauka mashin uku, na ɗauko mai mashin daga cikin gari, daga hayi na shiga Nariya.
To sai kuma kayan me kike sha a rayuwarki?
A rayuwa na shaye-shaye baran ɓoye maka ba, ina shan shisha, ina shan kodin, ina shan taba, ko baka ba.
Shaye-shaye. Wiwi kenan.
Eh, wiwi. Ba zan ɓoye maka abin da nake sha in ce maka ba na sha ba, ka je kuma kai bincike kuma a ce maka ba haka ba. Tsakani ga Allah na faɗa.
To gashi duk wanda kika lissafa ɓarayi ne da 'yan iska. Ya aka yi kuka haɗu da su?
A daidai junction muka haɗu da su jiya ɗin.
To ke wannan sana'ar ba za ki daina ba ta a haɗa baki da ke a yi sace-sace? Ba za ki ladama ba wannan watan azumi?
Wallahi Allah na yi ladama. To ina ladama saboda mai jiya ni dai ban san za su mai ba. Ko ba haka ba, tunda na ji an ce wai a bada 3,000.
To amma wa ya ɗauko shi?
Ni na ɗauko shi. Ni na ɗauko shi daga cikin gari tunda Archbishop ɗin magajin gari sun riƙe ni.
Ba ki da iyaye ne?
Ina da iyaye, ina da uwa, ina da baba.
To me ya kai ki haki kai ƙarfe wajen 3:30 a can waje a hotel ko a wani waje, har kuma ki zo ki ɗauko mai mashin ku zo Kabala?
Kuma ki ɗauki wasu ku tafi can bakin rafi don a cutar da wani. To yanzu da kun kashe shi, me za ku gaya ma Allah da ba don Allah ya kawo mu ba?
A da ni za a riƙe saboda ni na ɗauko mai mashin ɗin tun daga cikin gari.
To gashi sun gudu sun baki.
Sun gudu sun bani, sun zubar da takalma sun faɗa cikin ruwa.
To me za ki ce? Yanzu kamun mu miƙa ki hukuma mafi kusa.
Yanzu ni ban da mafita. Ina ji.
Me za ki ce ma 'yan baya masu hali irin naki?
To Allah Ubangiji ka shirya da mu, Allah Ubangiji ya sa a gane, kowa da kowa ya shiryu. Fatan da nake yi
To ke yanzu ba ki ladama irin abin da kika
Ina ladama, na yi ladama ko ba haka ba. Kuma ni jiya ban san ma sun fito daga prison ba, kawai na zo junction ne na yi mamakin ganin su a wajajen, saboda ba sa zuwa yankin su zauna a wajen, sun fi zama a Hamisi Block ɗin su inda suke zama.